Kuɗin lalle ba.
Jaruma Siyama, me ake ce masoyanki? Eh? Me ake ce masoyanki? Eh?
Kaki dariya.
Ina muku fatan alheri.
Su yi subscribing ɗin channel ɗinki a ina?
Jaruma Siyama.
Jaruma waye?
Siyama.
Wannan lallin ya kai nawa, Siyama? Worst makeup review.
Abu Zuba, wai wasu hanyoyi mutane suke bi suke kamuwa da cutar coronavirus?
Tab, aini da na ji lamarin abin sai da ya ban mamaki. Atishawa, tari, kira a waya, yawan surutu, daga hamma, daga kuskura bakin zaka a alwala, amfani da ruwa, amfani da sabulu, amfani da ka cire riga ka ajiye ta inda iska take kaɗawa sosai, ka wanke kaya da omo, ka wanke da sabulu ba tare da Brazil ba, ka yawan rinka shafa amoniki, da kuma ka shiga kawai shiga mota rage ma hanya, in dai gilashi a zuge yake to za ka iya kamuwa da coronavirus. Sannan kuma da yawan gaisuwa da kuma yawan kallace-kallacen banza. Mutanen nan Turawa sun shigo da wasu abubuwa na zamani waɗanda za ka iya shafar coronavirus cikin sauƙi, cikin araha, cikin rahusa, ko kallon wrestling, ko kallon bal, ko kuma yawan chatting, ai ta chatting ba ƙaƙƙautawa, ko kuma yawan voice, kai ta riƙe recording, kai ta tura mutane voice a group, da yawan shiga group da ya wuce guda uku. A group ma in dai wayarka da akwai data a kai, in dai ta taɓa kwana ɗaya biyu a ciki, in dai da mai coronavirus ko da wanda ya ɗauki coronavirus, ko kai adding ɗin lambar mai coronavirus a wayarka, za ka iya kamuwa da coronavirus. Don haka yan uwa, ya kamata a kiyaye wannan abu. Ya riga ya wuce inna intaha, ya je makura. Daga a rage ma hanya za ka iya kai yawan zama fa jikin bishiya ma wallahi.
Ina zuwa, ai tambayoyin ba su kare ba.
Eh.
Ka jira mana.
Yawan zama jikin bishiya ma, ka san ita bishiya tana iya zuƙo iskoki. Akwai cututtuka da dama waɗanda suke tattare da jikin bishiya, ganyen bishiya, tsayuwa jikin kwata, tsayawa bakin kwata, duk yana iya haddasa coronavirus.
To amma ai an ce ba a ɗaukar ta ta waya, amma ka ce kai tai voice ma ɗaukar ta ake.
To abin da aka gaya ma, a group ma ana ɗauka a WhatsApp, kana buɗe data ka inda mai ita ka goga kai ma.
To kuma ban Allah, ta yaya zaka ce wai tsakanin waya da waya, yanzu wanda yake China, kana Najeriya, kuna waya da shi, ta yaya zaka kamu, ta yaya zaka kamu kai?
In dai a China yake, in dai a China. In dai a China kake a Gwanzu, to dama dama gefen gari irin su Baki, irin su Argu, idan a nan kake cutar ba ta yi musu ƙarfi a nan ba. In dai a Gwanzu kake, cutar ta riga ta ci nisan su, wanda ko flashin aka ma za ka iya kamuwa.
To mutum nawa ta kashe a Najeriya?
Kai kai, a Najeriya takaitawa ake yi wallahi. Yawancin duk waɗanda kake ganin su suna ɗauke da takalmin na irin sau ciki ɗin nan, zai wahala ba yi da ita, saboda ɗan Najeriya ta fi kama shi daga kan farci. Ka rinka duba farcen mutum. Sannan kuma da irin wannan mutane wanda ko a aski ma ana ɗaukar coronavirus.
Aski?
A aski ma ana ɗauka. Sannan ma kuma irin a yi haihuwa da jinin abin wanda ya taɓa yana iya ɗaukar coronavirus.
Haka zaka ce dai kawai an kusa busa ƙaho. 'Yan Najeriya an kusa musu sallah gaba ɗayansu.
Ai, abubuwan nan da suke faruwa, gaskiya hanya ɗaya ce kawai: ka riƙe salatin Annabi da addu'a da lafula da wannan. Shi ma lafula ya zama a ɗaki kake, ka shafa bangonka da amoniki, ka shafe shi da musuleta, ka shafe shi da wannan ya yake da suna citta da karamfani, ka daka ka yi turaren citta da barkono haka, ko da dai ba da yawa ba, ka ɗan sa kaɗan.
Ita ce maganin coronavirus.
Ita ce Maganin coronavirus ta musulunci, ta aƙida, ta waɗanda masana suka bincike suka gano tun kafin ta zo. Ka san baƙin fata saboda wahalar da yake sha ne yasa ba ta fiye ɗaukar.